Mai tambaya ta farko yana magana ne akan kwanciya a sifa ta rubda ciki, wato mutum ya kifo akan cikinsa ga mace, ya halatta ko bai halatta ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani sahabi ya kwanta a rubda ciki, ya tsawatar da shi cewa ya tashi, ya ce hadhihi baj'atul maghdubi alaihim, wannan ita ce kwanciya ta mutanen da Allah ya yi fushi da su, wato Yahudu kenan. Da haka bai dace ba ga musulmi mace ko namiji ya zo kwanciya ya kwanta a sifa ta rubda ciki. Duk da wancan hadisi da manzon Allah ya magana ya shafi namiji, to amma ga ka'ida kowane hukunci na musulunci duk abin da ya shafi maza ya shafi mata, illa ma dalla dalil ala takhsis. In ba mu samu dalilin takhsisi ba, ba za mu keɓance maza kadai ba. Wannan yake cewa wanda ake bin zafi bai samu yayi azumi ba dangane da abin da shi kuma dama hukuncin sa yana cikin masu ciyarwa, zai iya ciyarwa lokaci guda? Zai mun faɗi wannan cewa lokacin da idan mutum zan ciyarwa ce a kansa zai iya ciyarwa ta kwana 30 lokaci guda, ya halatta. In kuma yayi ɗaya ɗaya har sau 30 kuma shi ma ya halatta. Wannan kuma mutum ne yana cikin yara matasa sai ya fahimci sunna, don haka ya tsayar da gemu, kuma ana ganin shi yaro ne bai kai ya tsayar da gemu ba. To sai mahaifinsa yake zargin sa, yake faɗa masa bakar magana da yawan zagi, kullum yana ce masa ya zama ɗan izala. Ya ya kamata ya yi? Hakuri ya kamata ya yi, kuma ya ta lallashin mahaifinsa, kuma ya yi ta ƙoƙarin fahimtar da shi cewa shi yana ƙoƙarin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne. Ya yi ta ƙoƙari wajen haka, don wani lokaci idan mutum ya fahimci sunna sai ka ga baya da hakurin zama da mahaifansa ko kuma bin su a hankali har su gane, sai ya ɗauka cewa tun da dai addini yake kuma sunna zai tsayar, to zai iya yin fito na fito da su. Su kuma tun da ba su fahimta ba sai su ga cewa su suka haife ka, su suke da iko a kanka. Wannan sai kawo mummunar fahimta tsakaninka da su. To don haka abin da dai ya fi dacewa mutum ya bi su a hankali kuma yana musu addu'a har su fahimta. Wai mutanen da suke zuwa su canzo sababbin kuɗi daga baya kuma su zo suna sayarwa da mutane su, sai su baka naira 95 a madadin naira 100. Ya halatta ko bai halatta ba? Wannan riba ce ƙararra, don haka bai halatta ba. Duk wanda ya wannan ya tabbatar ya ci riba. Ubangiji ta'ala ko ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Riba haramun ce, dan haka ya kamata mutum ya nisance ta. Dukkan abin da yake jinsin sa ɗaya ne, musamman abin da ya shafi zinari da azurfa ko abin da yake a madadinsa. Don zinari da azurfa su ne asalin kuɗi, abin da yake a madadinsa yanzu da ake mu'amala da shi kamar naira ko dala ko sefa ko sterling pound da sauransu, ba shi halatta in baka 100 ka bani 95, sawa'un dala ce, naira ce, sefa ce, sterling pound ne, ba shi halatta haka. Dole in baka 100 ka bani 100, kuma ya zanto hannu da hannu, ba ga 100 na ba in an jima ka dawo ka karɓi 100, wannan ba shi halatta. Dole sai ya zanto yadan bi yadan, yadan bi yadin ko mislan bi mislin. Duk abin da ya zama kishiyar haka to ya zama akwai riba kenan a cikinsa. Mutum zai iya yin amfani da man goge haƙora da burushi ya goge haƙoransa bayan yana cikin azumi? Zance mafi inganci yin hakan baya karya azumi, sai da abin da malamai suka ce mafi kyau ya nisance shi, amma baya lalata azumi. Duk abin da zai ɗanɗano akan harshen mutum ya furzar da shi ba tare da ya haɗe ba, ba tare da abin ya kai makogwaro ba, baya lalata azumi. Da haka ne ma Imam Bukhari babi akan haka, wato babin ɗanɗana miya ko kuma ɗanɗana wani abu da mutum yake so ya saya. Ya kawo asar na Abdullahi dan Abbas da ke cewa babu laifi ga mutumin da yake son ya sayo wani abu wanda yake da ɗanɗano ya ɗanɗana ya ji, sai dai kada ya bari ya kai makogaransa. Wato mutum ya je sayan zuma a kasuwa ya ɗanɗana ya ji ya furzar, ya je sayan maɗi ya ɗanɗana ya ji, in ya masa ya saya, in bai masa ba ya bari. Mace tana girki ta ɗanɗana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, ko ta haɗa ko rodo ta ɗanɗana ta ji, wato suga ya ji ko bai ji ba, don ta ƙara ko ta rage. Amma kar ya kai makogaro kuma kar a haɗe, da mutum ya ɗanɗana sai ya furzar, wannan babu laifi. Imam Bukhari ya yi babu akan wani a cikin kitabun siyam, don mai so sai je duba.
Me ya haramci ko halacci na yin aikin kamasho? Menene aikin da dan kamasho yake yi? Malam Abba, ka san aikin da dan kamasho yake yi? Ina ni da yadda na fahimci aikin kamasho, in dai na tasha ne, wato ga wani yana da direba ne yana da mota, ya sa akan cewa za ta je Kano ko za ta je Bauchi ko za ta je Jos, sai kuma wani ya je neman masa fasinja har ya cika, ya karɓi kuɗin mutanen sannan ya kawo masa shi kuma sai ya sallame shi. Wannan shine kamasho? Eh, ya halatta, ya halatta yin wannan. Inda kawai zai zama illa ko inda illar take, ka ce dole sai kayi mun kamasho. Idan wani direba ya zo yi tawaye ya ce shi zai nemo fasinjan sai sa da kansa, yan kamasho za su yarda? To wa yake ka su yarda? Kaga su ba motar su bace ba, inda rigimar take kenan, ta yadda su ba za su bari ni in zo in nemo kai da lodi da kai da ba. Ila idan ma ne haka sai wannan ba ya zuwa gaba ba ta shi da zan je in samu fasinja, dan yan kamasho suna da ƙungiyar su sun haɗe mun kai, duk inda naje ba zan shiga ba. To a nan gurin da illar take, inda za a bari ƙofar a buɗe, wanda yake so a yi masa kamasho a yi masa, wanda baya so kuma shikenan yi da kansa, ai aiki ne, ko in yi da kaina ko in sa wani ya in biya shi, shikenan, wannan babu laifi. Dan haka a siffar aikin yadda take babu wani laifi a ciki, amma dai wannan ka'idoji da aka sa na yadda dole sai an yi maka, to nan gurin akwai nau'i na musgunawa dan adam a ciki wanda bai kama baya cikin ƙarƙashin doka ta musulunci. Mutum ne ya aure, bayan wata 3 sai matar ta haihu. Ba ɗansa ba ne ba, don mafi ƙarancin lokaci da ciki yake yi a haife shi shine wata 6. Malamai sun yi istinbadin wannan ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, wato ɗaukar mutum a ciki da kuma yaye shi wata 30 ne. Idan ka haɗa wannan da faɗin Allah ta'ala wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a, wato iyaye mata da suka haifi 'ya'yansu za su shayar da 'ya'yansu nono har tsawon shekaru 2 ga waɗanda suke so su cika wa'adi da ake buƙata. To kaga da majmu'in ayatayn za ka yi istinbatin hukuncin. Idan ka ɗauki ɗaya ba za ka baka hukuncin ba. In ka ɗauki hamlu wa fisaluhu 30 shahara ba za ta baka ba. In ka ɗauki yurduna auladahunna hawlayn kamilayn ba za ta baka ba. Amma in ka haɗa su guda biyu sai ka ciro hukuncin a tsakiya. Domin idan har ya zanto cewa shayarwa ga lokaci cikakke shine shekara 2, shekara 2 kuma wata nawa kenan? 24. A cikin wata 30 an ɗauki 24 ba tsira shida ba, shida kenan suna da ciki. Wato mafi ƙarancin lokaci da haka duk mutumin da ya auri mace har ta kai wata 6 a gidansa zuwa abin da ya sama da wata 6, idan ta haihu baya da damar ya ce ba ɗansa ba ne, sai dai in zai yi li'ani. Amma duk mutumin da ya auri mace ba ta kai wata 6 ba, wata 5 ta yi ko wata 4 ta yi ko wata 5 da rabi ta yi ta haihu, to ba ɗansa ba ne. An gane ku? Don haka ballantana wata 3. Eh, wannan aure dai yanzu ya tabbata kenan aure ya mutu. In fasaka nika, domin daga lokacin da aka gane mace tana da ciki aka daura mata aure, ba aure, aure ya riga ya lalace da kansa, ba wai sai ya ce ya sake ta ba. Sai ta je ta haihu kuma idan ta je ta haihu daga baya daina son ya aure ta sai zo ya aure ta. Amma dai wannan dan ba nazi ba ne ba, baya da haƙƙi akan sa, dukkan su ba su da haƙƙi akan juna tsakanin su da wannan dan. Haƙƙi irin wanda musulunci ya tabbata. Akwai wani hadisi da a cikin kitabut tauhid da ya nuna Allah anti Yahudawa saboda sun riki kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Shin wannan hadisi ya shafi Yahudawa ne kadai ko har kowa da kowa? Aisha matar Annabi ta nuna ya shafi kowa da kowa, domin hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi ta sigogi daban-daban da lafuzza daban-daban. Aisha ta ce manzon Allah kafin ya mutu da kwana 5, sauran kwana 5 ya bar duniya, ba ya da lafiya, yana lulluɓe da mayafinsa. Idan an jima sai ya buɗe sai ce la'natullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa yahudu da nasara sun riki kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Sai ya lulluɓa, bayan an jima sai sake buɗe bargonsa sai sake faɗin wannan magana. Aisha ta ce yuhazziru ma sana'u, kamar yana jan hankalin mutane su kiyaye abin da Yahudawa din suka yi.
Kaga wannan ya nuna ba wai labari ba ce ba, hikaya ce annabi yake yi, hukunci manzo Allah ke bayarwa. Hikayar munin aikin Yahudawa tare da ba da hukuncin cewa mu musulmi bai halatta mai wannan ba. Dan haka dukkan masallaci da aka gina kabari a cikinsa ko kuma ko makabartar da aka je aka yi masallaci a cikin ta, ba shi halatta mutum ya sallaci. Manzo Allah ce la tusallu ila al-qubur wa la tusallu alaiha. Kar ku sallah kuna masu fuskantar kabari, kuma kar ku sallah akan kabari. Ina fata an fahimta. Da haka ba shi halatta mutum ya yi sallah a dukkan wani masallaci da aka yi shi a makabarta, ko kuma dukkan wani masallacin da aka zo aka gina kabari a ciki don tunawa da bai shi ko wani abu makamancin haka. Wannan bai halatta ba. Allah ya tsare mu. Wannan kuma addu'a yake roƙo cewa ko wani dan uwa daga nan gurin ya tashi zai je Kano, sai ya hadari a mota, kuma har ya zanto gabansa yanzu ba ta aiki. A sanadiyar haka iyalinsa sun gudu sun bar shi. Da haka yake roƙon addu'a ƴan uwa su taimaka masa addu'a Allah ba su lafiya. Muna roƙon Allah da kyawawan sunayensa da mafi kamalin sifofinsa Allah ya arzuta shi da lafiya. Shi da dukkan waɗansu ƴan musulmi da suka samu kansu a makamancin wannan hali, Ubangiji ta Allah ya warkar da su. Da haka za mu tashi kan aya ta 93, faɗin Allah ta'ala wa laqad ja'akum Musa. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.